الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan bayan shekarar hijira 1443, yau 14 ga watan 4 shekara 2022. Godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo sabon sura, Surat Ali Imran. Sura ce wacce take da mumayyizat da khasa'is da sifofi da bayanai wanda suke da alaƙa da khasa'is na suwar almadaniya wanda za mu karanta a yau. To malam zai karanta mana ayoyi guda biyu daga ciki. Allah ya sa mu amfanu daga abin da za mu ɗauka daga wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Wannan sura sura ce mai suna Ali Imran. Alu Imran, wannan shine sunan da ta shahara da shi. Ta da ayoyi ɗaya-ɗaya har guda 200 cip cip. Wannan sura, faɗin sunanta Ali Imran ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, hadisi mai lamba 183. Imam Muslim ya rawaito hadisi mai lamba 256. Hadisin da ma'aikin sallam yake cewa yu'ta bil qur'ani yawm al qiyamah, za a zo da alqur'ani ranar gobe kiyama, wa ahluhu alladhina kanu ya'maluna bih, da mazuwa qur'ani da ahlin qur'ani masu kanta alqur'ani suna aiki da shi, za a zo da su da alqur'ani ranar gobe kiyama. Tuqaddimuhu, nan gaba gabansu ko shugaban tafiyar ayarin ko madugun tafiyar, suratul Baqara wa Ali Imran. Wato limaman tafiyar wanda za su ja ayarin masu kanta alqur'ani da aiki da shi shiga aljanna, suratul Baqara da Ali Imran su ne jagaban tafiya. Allah ka sanya muna ciki. Wannan sura an kira da suna Ali Imran. Idan ka duba suran alqur'ani ko ji sura akwai sunanta. Wani sa'in za ka ga sunan sau ɗaya aka ambace a cikin alqur'ani, wani sunan kuma an maimaita shi sau biyu, wani sa'in sunan babu shi a ciki sai dai idan an fassara ma'anarsa za ka gane. To amma wannan sura mai sura Ali Imran ta samu suna ne saboda an kawo kissal Ali Imran a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan sura kamar da za mu zo, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Sannan sai sake cewa a ciki, wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Wannan shine asalin kissa din. Wato matar Imrana ita ce babar Nana Maryamu, ta ce nazartu laka ma fi batni muharraran, wato na yi bakance da abin da ke ciki na, kwaɗin ciki na, muharraran ya zama yantacce, mai yanci, mai freedom, zai bauta wa Allah. Wanda za mu zo mai bayani akan wannan idan mun zo insha Allah. Amma a shahid daga cikin fa'ida na faɗinta muharraran, wato bauta Allah ita ce kadai addini hanya wacce take mai yanci. Duk bautar da mutum zai yi, ya bauta wa kaza, ya bauta wa kaza, babu yanci a ciki. Amma bauta mai yanci, mai freedom, ita ce bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan sura ta samu suna saboda an ambaci Ali Imran. Sannan idan muka duba Za mu ga wannan lafazin na Ali Imran sau ɗaya aka ambace shi a cikin wannan sura. Kuma Ali Imran ita ce kaɗai aka ambaci Ali Imran a ciki. Sai dai amma an kawo Maryam ibnatu Imran a cikin suratul Tahrim a cikin ƙarshe. To can bayanin da yake magana yana magana akan Nana Maryam ne, a nan kuma yana magana akan Ali Imran ɗin gabaki ɗaya, da baban Nana Maryamu da ita Nana Maryam ɗin gabaki ɗaya. Saboda haka akwai bambanci. A taƙaice, Ali Imran, suratul Ali Imran ita ce kaɗai inda aka ambaci kissar Ali Imran, ba a sake maimaitawa ba. Wannan sura tana da sunaye kala-kala har guda bakwai, wasu malamai suna ƙarawa. Amma mafi inganci daga ciki wanda hadisai suka tabbatar ingantattu, na farko shine Zahra. Lafazin Zahra, za ka ji an ce Zahra, wato matar wata, tauraruwa ce mai haske, linuriha, saboda haskenta. To wannan sura ita ma Ali Imran an ambace ta da wannan suna linuriha, saboda haskenta, wa li'azimi sha'aniha, saboda girman sha'aninta, wa hidayatiha, da kuma koyarwarta. Wannan sura tana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙa ga duk wanda ya karanta ta yi amfani da ita. Daga cikin sunan wannan sura Ali Imran akwai sunan Al-Aman, wato Suratul Aman, sura mai ba da aminci, mai kawo zamantakewa mai aminci, yadda aka zauna tsakaninka da wanda yake ba musulmi ba, ahli kitabi, yadda za ka iya mujadala da su billati hiya ahsan, yadda za ka zauna da Yahudawa, yadda za ka yi yaƙi da wanda yake mushrikai ne. Duk wannan sura ta ba mu dabaru da hanya yadda za ka zauna kai da hanyar ma shiga aljanna cikin sauƙi. A cikin wannan sura har ila yau al-mu'ina, abar taimakawa ko mai taimakawa. Daga ciki al-mujadala, saboda akwai jidali a ciki, akwai tahawur, akwai faɗi na faɗa a ciki, yadda musulmi zai faɗi faɗa tsakaninsa da wanda ke ba musulmi ba. Kuma haka ya dace mutum ya irin wannan muhawara da wanda yake ahlul batil ne, mazuwa kuskure, wanda suke ɓata, don a nuna masa kuskurensa a da shi kan hanya. Sannan sunanta suratul istighfar, wato sura wacce take neman gafara. Saboda sura in ka kalle ta tun farkon ta har ƙarshen ta, za ga akwai addu'a ciki, rabbana kaza, rabbana kaza, rabbana kaza. Ko mafi yawan abin da ake nema a ciki gafara Ubangiji. Allah kai mana gafara. Wannan bayani idan kana so cikakke ka duba Al-Bahrul Muhit la Abi Hayyan, mujallad 2, shafi na 389. Irin wannan bayani ya zo a cikin Ruhul Ma'ani na Imam Al-Alusi, mujallad na 3, shafi na 73. Sannan an kira wannan sura da sunan Kanz, wato Suratul Kanz, wato sura wacce take taska ce, wato treasure ce. Mai treasure? Dukiyar kuɗi mai ɗimbin yawa. Tabbas wanda ya haddace Suratul Ali Imran ya samu babbar ganima, ya samu arzikin duniya da lahira. Allah ka ba mu ita. Banda haddar, aiki da ita. Akwai mahaddata da yawa sun haddace, to amma Allah ya baka albarkar haddace ta, sannan Allah ya baka albarkar aiki da ita. Hakika wannan kanz ne, treasure ce, arziki ne, Allah ka ba mu. Ya zo a cikin Sunan Ad-Darimi, hadisi mai lamba 3398, asalin ke cewa: "Ni'ma kanzu su'uluk", madalla da taskar su'uluk. Waye su'uluk? Shine talaka wanda ba shi da kuɗi, yana yawo ba takalma, rigarsa a kekkece, shine su'uluk. Ba shi da kuɗin da zai aure, ba shi da kuɗin da zai mallaki gida. Wani ka gan shi na bacci a bakin katangar jama'a ko shagon mutane, shine su'uluk. Bai damu da duniya ba, ko ina ya samu sai ya kwanta, in ya samu abinci ya ci, in bai samu ba ya haƙura. Asala ce madalla da taska ta dukiya ta arziki na albarka ga wannan irin mutum wanda ba shi da kuɗi, Suratu Ali Imran, wacce zai karanta ta a cikin ƙarshen dare. To ashe wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala mai da shi talaka, ba shi da komai, me ya kamata ya dinga yi? Ƙiyamul laili. Ya dinga tashi cikin dare yana ƙiyamul laili. To me ka rasa? Kai ba lissafin kuɗi ba. To da mun ji labarin wasu masu kuɗin ba sa iya bacci da dare, suna lissafi, ko hankalin suna cikin fargaba, gobe me za a samu, me za ta zo da shi gobe, alheri ko rashin alheri. To amma kai da baka da kuɗi, baka ajiye ba, ba ajiye ka ba. To mutum ya koma ga Allah, ya tashi dinga ƙiyamul laili yana sallah, ya roƙon Allah alkhairin duniya da lahira. In Allah ya bashi a duniya, alhamdulillah. In Allah bai bashi ba, ya bashi na lahira, daman shi aka fi nema. Allah ka sa mu dace. Wasu malamai suka ce sunan wannan sura Tayyiba, wato daddada, sura daddada.
Kamar da aka ambaci wannan sura a cikin Attaura, in ka duba Ad-Durr al-Mansur, mujallad na 2, shafi na 140, su ma littafin Jami' li Ahkam al-Qur'an da Imam al-Qurtubi, mujallad na shafi na 4, an kawo wannan bayani. Kowace sura tana da falala. Surori da dama na Alƙur'ani suna da falala, hadisai sun tabbatar da falalarsu. Wata sura ba ta buƙatar sai ka samu hadisi, ita kanta tsagwaranta ka karanta falala ce. To amma akwai hadisai wanda suka inganta suka yi bayani a game da falalolin surori da dama. Kuma sannan akwai hadisai wanda suke rubabbu ne, ba su inganta ba, akwai na ƙarya wanda suka yi bayani akan falalar surori da dama. To irin wannan ya kamata, ya wajaba mai karantawa ya duba hadisin da ya inganta wajen falalar sura, ya amfani da wannan hadisi, ya karanta shi, ya fahimce shi. Daga cikin falalar wannan sura, Annabi sallam yake cewa: "Iqra'u az-zahrawain", wato zahara guda ɗaya, zahara wani guda biyu. To iqra'u az-zahrawaini, ku karanta wato surori masu haske, masu fitila, wanda daga nesa ake hango hasken su. Wasu malaman suka ce duk mutumin da ya haddace Bakara da Ali Imran za ka gan shi da haske ranar gobe kiyama. Ballanta wanda ya ce Alkur'ani yake aiki da shi, shi ya zama hasken ma gabaki ɗaya. Allah ka ba mu wannan haske. Ku karanta wa'annan surori guda biyu, Bakara da sura Ali Imran, fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyama. Wannan surori guda biyu za su zo ranar gobe kiyama, ka annahuma ghamamatani, kai ka ce girgije ne a sama, ko ka annahuma ghayayatani, ko duk wani abin da yake mutum inuwa a sama. Duk abin da zai mutum inuwa daga samansa shine ghayayatani. Au ka annahuma firqani, wato kai ka ce wani yanki ne na irin tsuntsu wanda yake min sawafi tairin ko min tairin sawafin, daga tsuntsu wanda yake mai tafiyar gabar gari zuwa gabar gari, ko daga continent zuwa continent. Irin wannan wato tsuntsun shine wanda idan yayi haka, irin su zalbe, irin su wato shirwa, sai ga sun cika waje gabaki ɗaya. Shine at-tayr as-sawaf, wanda shi in ya taye sama baya ba ka gan shi ya tsaya a Kaduna ba, sai wuce can gaba, sai Lagos, tafiya ɗaya. To za ga fuka-fukan su manya ne, duk abin da yake ƙasa za su masa inuwa. Haka suke irin wayannan tsuntsaye. To me za su yi? Tuhajjani an ashabihima, suna kare masu karanta su. In ka karanta Bakara ka haddace ta, ko karanta Bakara ka fahimce ta gabaki ɗaya, ka karanta Ali Imrana ka haddace ta, ko karanta Ali Imrana ka fahimce ta, kai aiki da ita, insha Allah za su zama lauya gare ka ranar gobe kiyama. A wata riwaya ta Darimi, taqulani, za su ce: "Rabbana la sabila alai, ya Ubangijinmu, ai ba hanyar da za a shigo masa a far masa, mun kare shi, la sabila alai." Saboda haka kaga wannan falala ce babba. Lalle mutum ya duba irin wannan surori, musamman Bakara da Ali Imran, banda maganin aljanu da suke yi. Aljanu sun yawa a wannan zamani, da aljanun mutane da aljanun aljanu. To lalle ka karanta musu Bakara da Ali Imrana. In baka haddace ba, ka sa waya ta dinga yi a gida. Wani ce shine fa'idar ka auro 'yar Islamiyya ta haddace. Ka tafi unguwa ta karanta, ka dawo ta rera maka. Amma ka je ka auro mai waƙar Indiya, baka nan ta maka waƙar Indiya, ka dawo ta maka waƙar Indiya. To haka da kai da aljanu kun zama ɗaya. Gidan duk gidan aljanu ne. Shi yasa mutanen masu yin aure su kula da wacce su aura. Ka samu ahlul lahi ka aura. Nan ba kace kasuwa nake ba. Za a yi samun 'yar Indiya ɗin ka aure ta, ka gyara ta, ko ta gyara ka, ɗayan biyu. In ma ka koma kai ma kana zindigi, kana waƙar Indiya, ko ka ja ta ta iya karatun Alƙur'ani. Ɗayan biyu ne wannan. To lallai ka auri matar da ba ta juya ka ba. Ka auri matar da take da sauƙin sha'ani, sauƙin mu'amala. In ka bata Allah ya ce, Annabi ya ce, ta ɗauka. Amma ya kasance kai ne kake binta, ba take binka ba, wannan akwai haɗari. Da kai da 'ya'yanka kun zama bayi gare ta, sai inda ta karkata. Allah ya gyara mana. Sannan ya zo a cikin hadisi, hadisin Abdullah bin Mas'ud, yake cewa wani mutum ya karanta Bakara da Ali Imran a wajensa, sai yake cewa: "Qara'ta surataini, ka karanta surori guda biyu, a cikinsu akwai ismullahi al'azam, sunan Allah babba." Mun karanta wannan hadisi lokacin da mun karanta falalar Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Ayatul Kursi. Yace akwai sunan Allah ismullahi al'azam alladhi idza du'a bihi ajaba, wanda idan ka roki Allah da wannan suna Allah zai amsa.
Ya mai buƙata, ya mabukaci a wajen Allah, to lallai in za ka yi addu'a ka faɗi sunan Allah al'azam, ka ce ya Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yi min kaza, ya Allah ka lulluɓe mu da rahamaka da albarkaka, ya Allah ka ba mu hanyar shiga aljanna cikin sauƙi. Wa idza sula bihi a'ta, idan ka mu kafa da wannan sunan Allah mafi girma, Allah zai baka. Allah ka ba mu. Wannan ya zo a cikin sunan Darimi, hadisi mai lamba 3393. Akwai hadisin Asma binti Yazid, Annabi sallam yake cewa ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma, fi hatayn al-ayatain, a cikin wayannan ayoyi guda biyu ya karanta me? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi, da faɗin sa tabaraka wa ta'ala alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wato Ali Imran. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahih. Wannan sura da ittifaqin malaman ilimin Qur'ani sun ce sura ce ayoyinta madaniya, an sami ittifaqi. In ka duba Addul Ayi na Alqur'ani la Abi Amr Dani, shafi na 143 ya kawo wannan. Sai dai an samu saɓani a ciki, akwai ayoyi guda bakwai wanda wasu ke tantama a kai, in ma na Makka ne ko na Madina. Wasu kuma suka ƙirga wasu ba wannan bakwai din ba, wasu daban. To wanda ke buƙatar ƙarin bayani sai koma can ya karanta shafi na 143. Kowace sura tana da siffofi, kowace sura tana da alamomi da ake gane ta, kowace sura tana magana akan wani maudu'i, wani topic, wani subject. Tana da wato wani harsashi wanda yake nuna matashiyarta. Kowace sura tana da tuta da ake gane ta da shi. To haka wannan sura ta Al-Imran tana da bayananta na daban. Duk girman wannan sura, ayoyinta guda 200, sura ce babba. Za ka daɗe kana ƙoƙarin hadda baka haddace ba, za ka daɗe kana tilawa wajen mintoci ba gama karantawa ba. To amma in ka duba za ga wannan sura ta ƙunshi mawdu'at kala-kala, ta ƙunshi mawdu'o'i kala-kala, subjects kala-kala, topics kala-kala, maganganu da matashiya kala-kala, wanda alkhairi ne. Shi sa ake da suna kanz, taska ce, ilimi ne babba a ciki. Allah ka ba mu ikon fahimtar wannan sura. Sannan wannan sura tunda aka ce madaniya ce, tabbas wato khasa'is, siffofi na sura madaniya za mu ganta a cikin wannan. To amma ikon Allah, tunda aka ce sura madaniya, mafiya suna magana ne akan tabbatar da shari'a, tabbatar da hukunce-hukunce na abubuwan da suke afkuwa yau da kullum, magana akan ghazawati sallallahu alaihi wasallam, yaƙi yaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da magana akan munafikai, sannan da magana akan kayo ayoyin Alqur'ani wani sa'in suke da magana akan annabawan Allah wanda ke kaɗan ne, da magana akan aljan da wuta, da magana akan ma'ad, ran tashi alƙiyama. To amma surori wanda suke na Makka su sun fi magana ne akan tsagwaron ithbatu wahdaniyatillah, tabbatar da kaɗaitaka na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah shine kaɗai Ubangiji da a bauta, dan a yaƙiwa kafirai masu bauta gumaka 360 a garin Makka, cewa Allah ɗaya ne, Allah ba gunki ba ne, Allah yana ji, yana gani, shi yake saukar da ruwan sama, yake ba da arziki, yake ba da rayuwa, yake ba da mutuwa. Sallallahu ya samu gwagwarmaya, in ya wa'azi a ƙarata shi, a ce masa mahaukaci, a ce masa makaraci, a jefe shi, a dake shi, a ɓata masa ransa. Wani sa'in a ɗauki abin da ma an taɓa lafiyarsa da jikinsa. Sai Allah sauko da ayoyi masu bayani game da kisoshin annabawa, tasliyatul lahu, dan ta kwantar masa da hankali, ya ba shi labarin annabi kaza, shi ma an masa irin wannan, ya yi haƙuri, to kai ma min babi aula kai haƙuri. To ikon Allah, wannan sura tana magana akan ithbatu wahdaniyatillah. Ta ɗauki wasu abubuwa daga cikin siffofi na Makiya ta ɗora a cikin kanta. Wannan kuma hikima ce ta Ubangiji. Za mu ga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kaga wannan an tabbatar da wahdaniya ta Ubangiji gaba ki ɗaya. To a jumlace, inda za mu tattaro irin siffofin ko irin abin da wannan sura take magana akai, abubuwa ne da yawa, abubuwa ne da yawa. To za mu ɗan kawo guda 10 ko 12, inda lokaci sai mu ɗora insha Allah. Abu na farko, wannan sura tana tabbatar da cewa Allah guda ɗaya ne. Allah ba shi da abokin tarayya, Allah ba shi da abun haɗi, ba shi da abun gwami, ba shi da kini. Allah ba shi da fatina, Allah ba shi da mata, Allah ba shi da aboki, Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da iyaye, ba haifa ba haife shi ba.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan wannan sura ta yi munakasha da Ahlul kitabi. Wato ya halatta ga mutumin da ya san ilimin addini, ilimi sosai. Ban ce ilimi ga baki ɗaya ba zai yiwu ba, sai da ilimi sosai a cikin addinin Musulunci. Sannan ya san ilimin Ahlul kitabi sosai, to ya halatta ka zauna kai jayayya da su. Amma muddin da ɗan turancinka bai fi ABCD ba, da ɗan ilimin addininka bai fi ka karanta Lahallari da Ashmawi da Iziya ba, Ƙur'ani baya kanka, baka haddace littafin su Bible ba, kawai ka je ka jawo wani fasto ya zo ya ƙure ka, ya ce ya ƙure Musulunci, hakika wannan ganganci ne. Yasa yana da muhimmanci duk mutumin da zai shiga cikin comparative religion, wato haɗa addinai, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, da kuma wa'azi a kai, ya iya Larabci. To duk wanda bai iya Larabci ba ya halaka, bai taɓa fahimtar addini ba hakika, sai dai ya karanta Musulunci wato a fassare, kamar farau-farau. An san farau-farau ai, ina iyayenmu, kunu da koko a tsuga masa ruwa. Kamar mutum ne irin tagar nan da ake yi, in ya leƙa sai a bashi kunu sai ya sha. A ce me wannan? Kunu. Sai ya fita ya sake leƙa ta wata tagar window, sai a bashi farau-farau, sai haka. Shi ya san ba kunu ba ne, ko kunu ne, an tsuga masa ruwa. Me nake nufi a nan? Wato duk mutumin da bai iya Larabci ba daidai ke da mutumin da aka bashi farau-farau a addini. Shi bai samu pure ɗin ba, bai samu original addinin ba, turancinsa bai kai shi ba. Hausa ka ce da Hausa za ka zama malam, ba zai yiwu ba. Dole sai ka iya Larabci, sai ka iya Muhammadiyya. Shi yasa Bahaushe ce karatun me? Muhammadiyya. Sai ka je ka iya Larabcin nan, kana so ko baka so. In ba haka ba, a je malanta kai tafiya ka, a je wa'azi kai tafiya ka. Amma wa'azi da Turanci, ina mamaki malamanmu da suke wa'azi da Turanci a duniya ba su Larabci. Shi yasa wani sa'in cikin maganar su za ga akwai kusakurai da yawa, akwai kusakurai da yawa. Kuma abun kunya ne a ce kana wa'azi da Turanci a duniyar Musulunci baka da Larabci. Allah shirye su. Za mu ga a cikin wannan sura Allah ya jawo su, "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum." Ba wani addini da ya kira wani addini cikin sauƙi kamar addinin Musulunci. Gashi ya san addinin 'yan mishan ba daidai yake ba, amma ya ahlal kitabi ya kira su da harfu nida, ya ahlal kitabi, mazuwa littafi, suna mai daɗi, wato suna da littafi, suna da commandments from Allah. "Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum," come along with us, ku zo tare da mu ku karanta wato abin da yake haɗa tsakaninmu. Akwai kalmar ta haɗa mu cewa Allah ɗaya ne, muna da annabawa, kuna da annabawa. Alla na'budu illa Allah, kada mu bauta wa wani ba Allah ba. Wala nushrika bihi shay'an, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min, kaji abu cikin sauƙi. To kaga irin wannan za mu samu irin wannan bayani a cikin wannan sura mai albarka. Abu na uku, tahdhirul kafirin min iqtirari bid dunya min amwalin wa aulad. Wannan sura bata tsaya kan musulmi ba, kai har kan waɗanda suke ba musulmi ba, ta musu gargaɗi akan mutum kada ya ruɗu da dukiyar duniya, kada mutum ya ruɗu da dukiya da 'ya'ya. To da wannan haɗari ne babba. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kaga wanda Allah ba su dukiya ba sa bayarwa, kada su samu ightirari, kada su ɗauka cewa wannan dukiyar tasu ce, a falala Ubangiji ce kuma alkhairi ne Allah ba su, to lalle su bayar. Wannan sura har ila yau ta yi gargaɗi ga musulmi kada su miƙa wuya ga kafirai, kada musulmi ya zama bawa ga kafirai, kada musulmi ya zama jela ga kafirai, kada musulmi ya zama shi ake control baya control, kada musulmi ya zama shi aka danne, kafirai ne a sama. Wannan idan mun zo wajen za mu yi bayani cikakke insha Allah. Shi yasa za mu ga Allah yana bulala, yana bayani a irin wannan, lalle mu kauce. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunillah. Wannan zai sa musulmi ya izza, ya ɗaukaka. Ba cewa in ka ga arne ka bangaje shi ba, a'a, ka ga arne ka kashe shi, a'a. Amma dai innal izzata lillahi wal rasuli wal mu'minin. Lalle ɗaukaka tana daga Allah da manzansa da kuma mu'minai. Kai musulmi, ka kake bin addini wanda yake na ɗabi'a, na hakika. Ba addinin da ya dace da ɗabi'a da hakika sai addinin Musulunci. Ubangiji ɗaya. Wasu na bauta wa Ubangiji nawa? Uku. Wasu na bauta wa Ubangiji barkatai. Akwai ubangijin zafi, akwai ubangijin sanyi, Akwai ubangijin kuɗi, akwai ubangijin talauci, akwai ubangijin yaƙi. To musulunci babu wannan. Daga cikin bayani game da wannan sura, bayani game da hakikanin duniya wa taqallubiha, cewa duniya tana jujjuyawa. A duniya is not stable, ba abu ne tabbatacce ba. Yau da akwai, gobe babu. Yau da lafiya, gobe babu lafiya. Yau kana farin ciki, gobe kana bakin ciki. Yau kana yaro, gobe kana babba. Yau kana nan, gobe baka nan. Haka rayuwa take. To duk wanda ya gane wannan sai ya hattara, ya hankali da cewa rayuwa za ta iya juyawa. Abu na gaba bacin wannan sura har ila yau, taqlil ta'thir sha'nil masa'ib, cewa wannan sura tana so mutum idan Allah ya bala'ance shi da bala'i, wato ya takaita ganin girman bala'i ya tasirinsa a kansa, ya san cewa wannan bala'i Allah ne turo shi, kuma bala'i na inda Allah bai ga dama ba zai same shi ba. Talauci da rashi da rashin lafiya da tsautsayi Allah ne ya nufa. Duk girman mutum, duk girman rawaninsa da girman gemunsa da fadawansa da 'yan sandansa da mulkinsa da bindigarsa da bulalarsa da kwanjinsa da iliminsa, ba zai cuce ka da komai ba sai Allah yi. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tabbaci hakika za a jarrabe ku a cikin dukiyoyinku da kuma kawukanku. Halattun da Allah ya ce za a jarrabe ku, to me abin damuwa? Dama Allah ya nufa haka. Ya kace kullum ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka alkhairi, sharri kuma Allah maka maganinsa. Abu na bakwai, bayanin haqiqatul maut, bayani game da hakikan mutuwa. Mutuwa daga Allah take. Ba wanda zai mutu sai Allah ya yi. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillah. Ba wani ran da Allah ta wata ya bashi dama ya mutu haka kawai, sai Allah ya nufa. Sai ga mutum ya tsallake accident ya sha, wani kuma ɗan kaɗan ɗin ya wuce a rasa ya aka yi tafi. Haka Allah ke ba ruwansa. To rayuwa lallai mutum ya san cewa mutuwa tana nan, kuma mutuwan nan kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai zai ɗanɗana mutuwa. Nake jin labari su Malam Zakariya da shi da ƴan uwansa, ashe group ne na malamai suka tafi wa'azi, kuma suka dawo daga wa'azi, a wa'azin Maguza, Allah ɗauki nan suka yi accident. Kaga wannan muna musu kyakkyawan zato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah karɓe su zuwa gare shi, ya ba su falalar shahada. Ba ma yaban su, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka musu afuwa, ka kankare zunuban su. Ya Allah, in tamu ta zo ka ba mu mutuwa cikin sauƙi, Allah ka ba mu shahada, mu koma gare ka salimin ghanimin. Abu na takwas, wannan sura ta kawo wani abu kaɗan daga cikin yaƙi, misalin yaƙin ma yaƙin Badar. Ta magana akan yaƙin Badar, wanda za mu zo magana akan yaƙin Badar ne, ko kuma yaƙin da ya kama da wato yaƙin da aka yi a kusa da Ta'ifa, wanda abin ya yi kama da irin wannan masail. Sannan abu na tara, wannan sura tana magana akan rigegeniya wajen shiga aljanna. Rigegeniya, wasabiqu, wannan wata ce wasari'u. Ta haɗe ta ce wasabiqu, nan wata ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina an-nas wallahu yuhibbul muhsinin. To haka wannan kira ne, wasari'u, ku yi musara'a, gaggawa zuwa ga shiga aljanna. Wato da aikin alkhairi mutum ya gaggawa, kar ka da a baka, mahaifarka daban, kabarinka daban, daɗin da zaka ji kai kaɗai zaka ji, in ma azaba ce shi kaɗai zai ji, ba ruwanka insha Allah. To kyautata wajen, mutum ya kyautata gobansa, ya kyautata gobansa da aiki na alkhairi. Kar ka ce sai an baka, kar ka ce sai wani yayi zaka yi aikin alkhairi, yi wa kanka. Allah ka sa mu dace. Abu na 10, wannan sura har ila yau an fara ta da harfai alhuruful muqatta'a, wato harfai wanda suke yankakku, alif daban, lamun daban, mimun daban. Sun zo ne, in ji wasu malamai, don nuna wato al-intisar lil Qur'an. Qur'ani ya zama shine muntasir, shine victorious. Qur'ani ya samu nasara akan wanda suke tuhumarsa. Qur'ani ya zo da bayanai, ya zo da mu'jiza da gagarabadau, ya nuna girmansa. Haka Ibn Kathir ya faɗa, in ka duba mujallali na shafi na 227, ya kawo wannan bayani game da wannan guri. Abu na 11, lallai addini a wajen Allah shine addinin musulunci. Wannan sura ta tabbatar mana ba wani addini a wajen Allah sai addinin musulunci. Duk wanda ya nemi wani addini ba na musulunci ba, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa addini ba. Abu na 12, ithbatul ilmi mutlaq lillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sura ta tabbatar da wato ilimi na gabaki ɗaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ilimin da ba wanda ya sani sai Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba ni san tawilinsa sai Allah. Akwai ilimi akan abubuwan da suke mutashabih, abin da suke kamanceceniya, ko kuma abin da shari'a ba ta bayani akai ba, wanda za mu yi magana akan sa insha Allah. To irin wannan ilimin ba ni san hakikanin sai Allah. Abu na 13, ta'alluqin nas bi shahawat min al-amwali ad-dunyawiyya kal mar'ati wa ghayriha. Wannan sura ta kawo mana ilaj, ta kawo mana magani da waraka wajen yadda zukata mafi yawa suke karkata zuwa ga sha'awanceceniya na duniya. Tabbas a bisa ɗabi'ar zuciya tana da sha'awa. Ba wanda baya son daɗi, ba wanda baya son hutu, ba wanda baya son hutu, ba wanda baya son kuɗi da zaƙi da alawa, a mai zaƙi da mai garɗi-garɗi, da ana so. Ɗan adam yana so. Allah ka ƙara mana alkhairi. To sai kasance kuma akwai wasu abubuwa wanda abu ne na zuciya, ko da babu ɗanɗano, babu zaƙin, babu garɗin, amma ɗan adam na so. Dukiya, wani ko da bai ci ba, akwai mutumin da shi bai ci ba amma zai ajiye, ya ajiye. Akwai mutumin da muke jin labarinsa, shi kuɗinsa a ƙarƙashin matashi yake sawa. In zai bacci sai ɗaga matashin, kuna nan? Suna nan, sai ya kwanta, sai ya samu bacci, bacci mai daɗi, hani'an mari'a. In zai fita ya sake ɗagawa, kuna nan? Suna nan, sai ya rufe, hankalinsa ya kwanta. To ashe akwai wani malam, ban faɗi sunansa ba, ya gano yadda yake. To da ya je leƙa malam ya kwashe dukiyar nan, mutumin yana dawowa aka ce ya kasa bacci, ba kuɗi, shi ba ci yake ba, baya bayarwa. Wato irin mutanen masu tsananin rowa, baya ci baya bayarwa. To haka irin wannan abun ba daɗi. Suke ba da misali kamar Bafulatani, ba kowane Fulatani yake da rowa ba, amma akwai mai rowa. Bafulatani ne ya zo birni ya sai da shanunsa. Da ya sai da shanu, ashe suka ce wa Bahaushe ya gani. To Bahaushe ne ko ɗan Kano, wallahu alam, ban san waye ya gani ba. Almuhim dai ɓarawo da ya gani, da ya kulle kuɗin nan sai sa a cikin hularsa. Me ko ya kulle aljihu sai sa a cikin hula. Shi a ganinsa in aka lalube nan ba za a zo nan ba. Wannan hikima ce. To aka ce sai mutumin nan ya zo da ya je siyo biredi yana sayarwa. Jirgin ƙasa, zai hau jirgin ƙasa tafi ƙauye, sai ya zo daidai tagar da Bafulatani yake. Ya ce ga biredi. Sai Fulatani, ah, Fulatani ya samu kuɗi. Sai ce nawa? Ya ce leƙo mana. Yana leƙowa sai wabce hular gaba kiɗa. To haka maganar dabara ta ƙare. To irin mutumin da yake ajiye kuɗi baya kulawa da shi, sai ga Allah ya jarabe shi da irin wannan. To daga ciki akwai mulki. Akwai son mulki. Daga ciki akwai son mata. Mutum na son mace. Na'am, mutum ya so mace ya aure ta, abin da ake so kenan. Amma mutum ya so mace a bisa haram, wannan ba a so. Sannan kuma mutum ya so mace ya ba ta haƙƙinta, wannan yayi. Mutum ya so mace kasa ba ta haƙƙinta, wannan bai ba. Sannan mutum ya so mace ɗaya, biyu, uku, huɗu ya tsaya nan, yayi. Amma kuma mutum yana da huɗu ba su yi masa magani ba, tir da irin wannan son mace. Wannan abun bai ba, Allah ya kiyashe mu. Kuma ana samu mai mata huɗu ba su yi masa ba. Ya ka rasa dalili mai sa ya yi hudun. To amma fitina ce ɗora kansa, ba maganar shaiɗan. In ma da shaiɗan za ga al'amarin kaɗan ne. Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya ƙawatawa mutane, wato tazyin, ƙawatawa a zukatansu san me mata. Wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth. Wato da san dukiya da arziki, kai har da dawakai. Za ga masu kuɗi su suke da wato gasa akan doki. Ka je ƙasashen da suka isa da kuɗi, doki ake, yadda ake doki hidima ba a yi mutum hidima. Yana da mai masa wanka, yana da mai taje masa jiki, yana da mai duba lafiyarsa, dokta na musamman mai duba shi. Kai kuwa doktoci nawa suke duba ka? Ɗaya ne. Ku dubu dokta ɗaya. Shi ko dokin nan akwai dokta mai duba shi. Abincinsa na daban mai tsada. Kuma an masa timetable, zai ci abinci, zai huta, zai gudu, zai kaza, zai kaza. Akwai mai yanke masa farce. Doki kenan. Saboda dokin ana samun manfa'a da shi, benefits, ana samun amfani da shi, ana tsere da shi, ana samun kuɗi. Kai, doki yana da kwarjini. Da za ka ga doki ya zo, mutane biyu ne na masu kallon doki. In ma ka kalle shi ya burge ka, ko ka kalle shi ya baka tsoro. Akwai mai tsoron doki, kan akwai doki ba zan bi ta hanya ba, sai ya kauce. Har da babban, ba babban ba yaro. Akwai in ya ga dokin shi sha'awar sa yake. To haka doki Allah ya bashi falala. Abu na 14, Akwai kissar Zakariya, kissar Annabi Zakariya, wanda a wannan sura bayanin ya fito fili, wanda ya zo a cikin Suratu Maryam shi ma an yi bayanin sa, to amma a nan ya fito fili karara, abin da ba ambata a can ba a ambata a nan. Sannan abu na 15, wannan sura ta yi ishara, ta yi nuni, nuni mabayyani ɓaro-ɓaro a fili game da nasabar Annabi Isa alaihi salam. Wato kisa game da Ali Imran, abin da yake ciki in hidden, Allah ya ɓoye shi, sai mutumin da ya zurfa tunani zai gane mai ake nufi. Wato Allah yana ba mu kissar salsala, wato jerin gwanan iyayen Annabi Isa alaihi salam. Tunda ana magana akan Ali Imran. Wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Wata ce imra'atu Imran, bakancan wata yi abin da ke cikinta, abin da ya fito daga cikin wane ne? Sai fito mace. Qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama. Kaga ita sunan yarta Maryama, ita kuma sunan babata, baban Nana Maryama ya sunanta? Matan Imrana. Shi kuma Imrana shi ma da babansa. Sannan ita babar na Maryam wace ce? Matan Imrana. Na Maryam waye ɗanta? Annabi Isa. Kaga Annabi Isa Allah ne? A'a. Kaga ya samu mai silsila na jerin sunaye. An gane hikimar ai. Wato an gaya mana Annabi Isa ɗan Nana Maryam ne, Nana Maryam yar wato mata Imrana, ita mata Imrana yar Imrana. Kaga duk jerin gwano suna da asali, ɗan adam ne su, mutane ne su, ba alloli ba ne. To a wannan sura aka mana wannan bayani. Abu na 15, farkon wannan sura a cikin fejin farko za ka ga akwai addu'a. Ta fara da addu'a, haka ma ƙarshen ta ƙare da addu'a. To irin wannan sura, sura ce mai albarka, ta fara da addu'a, ta ƙare da addu'a, wanda duk muna ciki. Daga ciki kamar faɗin tabaraka wa ta'ala, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Allah, kada ka zakudar da zuciyarmu, ka sa mu zame. La tuzigh qulubana, kar ka zukatanmu su zame zuwa ga halaka, zuwa ga masha'a, zuwa ga saban Allah. Ba'da idh hadaytana, bacin Allah ka shirya da mu. Mutum na zuwa masallaci ya daina, mutum na karatun Alkur'ani ya daina, mutum na biyayya ga iyaye ya daina, mutum ya koma ga Allah ga baki ɗaya ya fajirce. Wani labari da wani malami ya ba mu, aka yi tafiya daga ƙasar Iraq, Larabawan suka tafi a cikin jirgi daga Iraq aka wuce har zuwa ƙasar India. Mutumin nan mai addini, shi ke kiran sallah, yake tada iƙama, yake limanci na Allah malam. Duk gabar da aka zo, tashar da aka wuce jirgin ruwa za a sauka, masu fitina sai fitina, masu kaza sai kaza, ya ƙi, shi baya fita, kullum yana cikin jirgi. Airan nan malam da aka zo India, aka yi fakin a gefen India, ya ga ɗan Indiyan da bai taɓa gani ba, subhanallah. Ai da ƙarshe sai aka same shi ya tafi wajen rawar India. Mutum da ya tafi wajen India har sai an ji an nako shi an dawo da shi. Amma da wane ne shi? Mai kiran sallah ne, mai limanci ne, sai karatun Alƙur'ani da zikiri. Kaga wannan tir da irin wannan rayuwa, mutum ya zama na Allah, sannan ƙarshen rayuwarsa ya koma fajiri. Mutumin nan dai haka ya zo baya sallah, baya kiran sallah, baya tada iƙama. Kai har ya zo aka ce kai wanka, ashe da ya je yana fasikanci, yana fajirci a garin India, baya wanka, duk farjinsa tsutsotsi ne a wajen. Allah ya balance da wata cuta mara kyau, cuta. Da ƙarshe mutumin nan haka ya mutu babu kalmar shahada. To haka irin wannan an samu wannan ƙarshe, Allah ya mana maganin irin wannan. Ƙarshen wannan sura ita ma haila ta ƙarashe da addu'o'i kamar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji kiran mai kira. Mai kiran nan mai ke cewa aminu bi rabbikum, kun imani da Ubangiji, sai muka ce amanna, mun yi imani. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Addu'o'i ne a cikin masu daɗi wanda muna buƙatar su ko da yaushe. Saboda haka wannan sura ta haɗa abubuwa manya-manya wanda muna buƙatar su, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Abu na 16, wannan sura ta magana akan al-muhkam wal mutashabih. An samu sabanin ta'rifat ko definition ko ma'ana na al-muhkam da kuma mutashabih. To amma dai abin da ake nufi al-muhkam, wasu malamai suka ce shine nassi Wanda mutane ba su shakka a ciki ba. Nassi wanda yake magana akan umarnin ai kaza, kamar aqimus sala, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Wannan ba mutumin da zai ce ba daidai ba ne, ko kuma fassara ya ba da wata fassara ta gefe. Qulu amanna, ku imani da Allah, ku ce amanna, mun imani da Allah, ya ce wata fassara ce ta daban wanda za ka gane zan gane, mai ilimi zai gane, wanda bai da karatu ma zai gane. Aqimus sala, ku tsaye da sallah, ya gane. To amma mutashabe shine abin da imma Qur'ani bai zo da ma'anarsa ba, sai sallan bai bayani a kansa ba, sahabbai ba kowa ya san abin da ake nufi, sai dai mutum ya dan kyakkyawar fahimta a kai, ko kuma sahabbai ba su yi magana a kai ba. To irin wannan ya zama mutashabe, ko kuma abin da Allah ya hana a yi magana a kansu, a tsawaita magana a kai, sai dai ka bar shi a yadda Allah tabaraka ta'ala ya kawo su, wanda in mun zo za mu bayani insha Allah. Abu na 17, ithbatul mulku lillah, tabbatar da mulki ga Allah. Inda muna tabbatar da mulki ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to a duk lokacin da aka yi zaɓe ka faɗi, ba za ka je kotu ba. Kotun ba su da iko su baka mulki, da su baka mulki tun farko su baka mana. Ba su baka mulki ba. Wa ke ba da mulki? Allah. Qulillahumma malikal mulk. Allah shine mai ba da mulki, mulki nasa ne. Saboda haka lallai mu gane irin wannan, wanda in mun zo za mu bayani mai faɗi akan sa insha Allah. Abu na 18, lillahi mulku samawati wal ard. Walillahi mulku samawati wal ard, kamar da aya ta tabbatar, lallai mulki kuma na sammai da kasai na Allah ne. Wannan aya ta tabbatar, za mu ga misalai in mun zo insha Allah. Abu na 19, innal amra kullahu lillah. Wannan aya ta tabbatar mana, sura ta tabbatar mana lallai al'amura na Allah ne. Za ka sa mutumin da yake neman wani abu ya yi haƙuri. Idan abu bai masa daidai ba, ya yi haƙuri, ya samu ƙana'a, ya samu wadata. To irin wannan ya samu imani, ya samu tabbaci cewa lallai mulki na Allah ne. Abu na 20, wannan sura tana magana akan khairiyya wal wasatiyya li hadhihi al umma. Ce al'umman ma'aikin sallam ita ce khairu ummatin ukhrijat lin nas, kuma ita ce al'umma tsaka-tsaki, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tsaka-tsaki. Mu al'umman nan ba mu da shishigi, ba mu irin ba ni na iya, ba ma kankan ba, ba ma ziri titi, wato ba ma wuce gona da iri, ba ma shuka ba mu je gona ba. Mu a tsakani muke, tsaka-tsaki. Sannan muna da alkhairi, mun bi kowace al'umma alkhairi. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin nas, suka ce lin nas ya hada hadda banu Isra'il. Saboda haka wannan falala ce da Allah ba wannan al'umma, za mu je a wannan sura insha Allah. Sannan wannan sura har ila yau ta bayani akan Yahudawa. Malam, ya aka yi muna karatu kana mana hira? Saboda haka wannan shine bayani game da muqaddima, share fage na shiga wannan sura. Malam ya karanta mana ayo guda biyu, zan so sake karanta mana saboda na ga sun fara gyangyaɗi da bacci. Sake karanta mana ayo guda biyun nan ya rangada mana. Masha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am, barakallahu fik. Alif lam mim. Harafai guda uku. Wanda ba wani yaren da aka tar da irin wannan harafai a bisa wannan tsari a duniya gaba ki da babu. Kuma ko larabci babu shi. Ka gan su uku alif lam mim ya ba da ma'ana babu sai a cikin Alqur'ani. Wanda daga cikin ɗaukaka ce ta Alqur'ani. Malamai suka ce duk surar da ta fara da irin wannan harafai, aka buɗe farkon sura da harafai, dukkaninsu a Ƙur'ani guda 29 ne. Sura ta farko Suratul Baqara, sura ta biyu Ali Imrana, ga ta nan ita muke magana a kansu. To wayannan gabaki ɗansu suna tabbatar da wato mu'jiza ta ma'aiki sallam da kuma gagarbadau na Alƙur'ani. Malamai suka ce an samu saɓani mai ake nufi da alif lam mim. Shin akwai ma'ana? Babu wani hadisi da ya inganta ko da rubabbe daga ma'aikin sallam wanda ya bayani akan ma'anar alif lam mim, ha mim, Alif lam mim sad, tasin, alif lam mim ra, hamim, duk babu. Alif lam ra, babu wani hadisi da ya magana akan ma'anarsa na hakika. To saboda haka wasu malamai suke cewa wanda daga cikin mutashabih. Me mutashabih? Abinda ba a yi bayani akan hakikaninsa ba. Sai suke cewa in sun zo fassara sai ce hadhihi minal mutashabih, wannan harfan daga cikin mutashabihat ne, allati ista'thara Allah ta'ala bi ilmi, wanda Allah tabaraka ta shi kadai yake banta da ilmin su. Wasu malamai in sun zo fassara ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik, Allah shine kadai ya san me ake nufi da alif lam mim. Wasu malamai suka ƙara, an samu ruwaya daga sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara da a gare su. An samu ruwaya daga Amir Ash-Sha'bi da Sufyan ath-Thawri, suke cewa al-huruf al-muqatta'a, duk suwar ta fara da harfai yankaku, wato wannan sirri na Ubangiji a cikin Alqur'ani. Allah a cikin Alqur'ani, a cikin littafansa akwai sirri, to wannan daga cikin sirrin Alqur'ani ne, ba ne san sirrin sai Allah. Wasu malamai sai su ce a'a, ya kamata a yi bayani, amma babu tabbaci, ba za cewa hakikanin ma'anar haka ne. Sai ce wannan harafan alif lam mim mu'jiza ta Alqur'ani. Mai tace mu'jiza? Gagara badau ta Alqur'ani, alama cewa babu wanda ya san hakikaninsu. Sannan tahaddi ne. Me tahaddi? Kalubale. Wato Qur'ani yana kalubalantar wanda suke cewa Qur'ani annabi ne ko annabi ne ya faɗa. To dan kuka ce annabi ne ya faɗa Alqur'ani ko annabi ya irin wannan, to lallai ku ba mu aya ko sura da irin wannan lafazi. Saboda Qur'ani ya fara da alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam mim ra, ain sin qaf, duk da irin wannan Qur'ani yake magana. Idan ka da Qur'ani cewa na Allah ne, fa biha wa ni'mat. Amma in ka ce sallam shine faɗi Alqur'ani, to kai ma ka Qur'anin ka muji in ka isa, in kuntum sadiqina, in har kun kasance kuna da gaskiya game da wannan. Faɗin tabaraka wa ta'ala, Allahu la ilaha illa hu. Wasu malamai suka ce Allah ismul jalala shine a'zamu al-mu'arrifat, wato ismul jalala, sunan Allah shine suna mafi girma wanda aka sani ake kambama shi. Babu sunan da ya fi suna Allah, babu wanda ake suna Allah sai Allah. Yasa kuskure ne a Hausa in ka zo fassara God ka ce Allah, ka bar shi a God ɗinsa. Suka ce God ba su God ɗinsu, saboda ba mai Allah sai musulmi. Kuma kuskure ne yadda 'yan mishan ɗan Hausawa suke fassara God da sunan Allah, mu muka basu suke faɗa. Saboda shi Allah is not incarnate. Allah ba ya shiga cikin mutum, mutum ba ya shiga cikin Allah. Allah guda ɗaya ne tallin tal, ba abin da ya kama da shi, bai haifa ba haife shi ba, laisa ka mithlihi shay, ba abin da ya kama da shi. Amma idan ka ce Allah uku ne, Allah yana da uba, yana da uwa, to ake ya lalace. To a kul mutum ya irin wannan itikadi ko ya ɗauka cewa Allah shine irin Allahnsu. Yasa suke cewa allola, allola, wato rage ƙarfin lafazin Allah ɗin. Allahu la ilaha illahu, wannan lafazin akwai annafi wal ithbat, korewa la ilaha, ba wani ubangiji, illallah, to zaka ce illahu, sai shi, huwa innan bi ma'ana Allah, ad-damiru ya'udu ila Allah ismul jalala. To me ake nufi a Hausance? Wato babu wani Allah da ya cancanta a bauta masa, ba wani an bauta da gaskiya sai Allah. Amma kuskure ka ce babu wani an bautawa sai Allah, akwai mana. Ba wani an bautawa sai Allah, akwai. Kurosi ba abin bautawa ba ne, suna bauta masa. Masu bautawa Hindustan, masu Krishna, masu bauta maciji, masu bauta tsimbirbira da aljanu, da masu bauta kuɗi, ba abin bauta ba ne? To amma sai ka ce babu abin bautawa da gaskiya ko da cancanta sai Allah. Bi ma'ana wa'annan duk da aka ambata duk ba su cancanta ba sai Allah. To wannan shine annafi wal ithbat, ka kore bauta ka tabbata wa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai dinsa. Illa huwa, sai shi ga baki ɗaya. Malamai suka ce ikhbarun, nan bayani ne bi anna al-mutafarrid bil uluhiyya, cewa wanda ya kadaita da abauta masa da bauta, Li jami'il khalaiq, wanda dukkanin halitta ya wajaba su bauta masa, su kadaita shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala. To ga lallai wannan sura madaniya ce, ba ta da alaƙa wajen kawo bayani akan tauhidi, amma ta fara da magana akan tauhidi. Faɗinsa alhayyu, malamai suka ce alhayyu fi nafsihi, Allah shi raye ne a karan kansa, sannan shine kuma mai rayarwa. Idan ga mutum ya rayu, Allah ne ya rayar da shi. In ga mutum yana kwance, sai dai a murgina, sai dai a ɗaga, sai dai a tayar, ya miƙe zumbur, Allah ne ya rayar da shi. Magunguna da ake sha kawai mataimaka ne, ba dole ba ne magani ya aiki. Sannan suka ce alhayyu fi nafsi alladhi la yamutu abadan, wanda baya mutuwa har abada. Amma duk wani raye yana mutuwa banda Allah. Duk abin da ka sani yana gushewa, kullu man alaiha fan, duk abin da ke burbushin ƙasa, yake kan ƙasa, zai kau. Duk shekarunsa, duk ƙarfinsa, duk dukiyarsa, kai har satellite nan da muke gani, satellite da take amfani da haske a sama take rayuwa, akwai ƙarshenta, akwai lokacinta. Ina jin wanda yake da shekaru a baya, lokacin da aka yi 1999, ake ce akwai wani abu mai suna Millennium Bug. Kwamfutocin da aka yi da su agogo da calculator, in sun zo 1999 ba su juya su koma 2000 ba, saboda ba a lissafi da wannan ba, duk za su tsaya. Aka zo ana jira duniya ta rikice, kaza kaza kaza. Banki aka ce kuɗinka idan kana da 100000 nawa kenan, malala gashin tinkiya, kana da irin wannan, to ana zuwa wannan ranar 12 tana gotawa sabon shekara, kuɗinka zai koma 00. Hankalin masu kuɗi ya tashi, ya za a yi wannan abu ya kasance? To abin bai tabbata ba, amma zai zo tabbata kafin Allah tashi alƙiyamarsa. Za a zo lokacin da tabbas wannan abubuwan da muke gani, har fanka da take motsi da fitilan nan, babu su. Wanda Qur'ani, Annabi sallam ya ba mu labari ƙarshen zamani, bai ba mu labarin su rocket ba ko jirgin sama da makamantansu, cewa lokacin da za a yi yaƙi na ƙarshe tsakanin musulmai da kafirai, lokacin da Annabi Isa zai sako, lokacin da Mahdi yana nan, lokacin da Dujal, Yajuj za su zo, duk ba a yi magana akan cewa akwai bindigogi ba da bomb da rocket da nukiliya, babu labarinsu. To imma rikicin nan da ake na Ukraine, Allah kiyaye, ya ja babban matsala. Kama kullum kamar wutar yayyafa mata kananzir ake. Idan nan ya kawo, sai a sake kunna wuta a can. Yaƙin ne so ake sa an yi shi, inevitable suke cewa. To in ya kasance haka ne, Rasha a mata bulala mai ƙarfi ta harbe satellite ɗin su, abin ya ruguje gaba ki ɗaya. Kaga shikenan, ci gaba ya koma baya. Kwamfuta ta daina, wayoyi sun daina aiki, agogo ya tsaya sai da Allah ya yi. Ba abin mamaki ba ne Allah kawo ƙarshen ci gaba technology a wannan zamani. Allah mai iko ne a bisa haka. Faɗinsa Alqayyum, wato Allah shine Alqayyum, wanda yake tsaye tabbatacce, li ghairi, ga waninsa. Wato inda ba dan Allah yana nan ba, da mu ba ma nan. Allah yana nan tsaye a kanmu, saboda yardarsa muke motsawa. Inda Allah bai yarda ba, bai so ba, baka da iko ka ɗaga hannunka, baka da iko ka numfasa, baka da iko in ka kwanta ka tashi. Ba mutumin da zai ce ni zan kwanta, ai da iko na zan tashi, wallahi ƙarya yake. In bai hankali sai Allah ya makale shi. Ko ce lallai ni ba zan zauna ba sai na ga dama, Allah ya ga dama sai na shi zaman gaba ki ɗaya. To Allah shine Alhayyu Alqayyum. Shi yasa daga cikin sunayensa Alhayyu Alqayyum, daga cikin siffofinsa wannan bayanin da aka ambata. To wannan su ne ayoyi da mu karanta a yau, wanda gobe insha Allah za mu faɗa matsala wacce take magana akan littattafan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko ga al'ummar da suka zo kafin mu, da kuma Alqur'ani, da kuma mazowa Ahlul Kitabi, da kuma fahimtar su ga wannan addini, da kuma daraja Alqur'ani game da Injila da Taura, wanda za mu ambata gobe insha Allah. Za mu tsaya nan, na ga lokaci bai ba, amma dai za mu tsaya. Na'am. Me same shi? Me same shi ne? Na'am. Malam ya ce akwai wani ɗan uwa wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, wato kamar hauka-hauka haka, kuma ana zuwa asibitin Bela, ana neman magani, to a taya shi da addu'a. Tun yanzu muna cikin wata wanda Allah ke amsa addu'a, lis-sa'imi da'watun la turad, wato mai azumi yana da addu'ar da Allah baya juyar da ita, ba ta koma haka. To lallai mai addu'a, sannan kuma ana son addu'ar mumini ga mumini, insha Allahu Allah zai amsa. To muna roƙonka ya Allah, kai ne mai kowa mai komai, dan zatinka da ikonka, albarkacin azumin masu azumi, albarkacin zikirin masu zikiri, Ya Allah, duk wanda ke masu kakanika da marasa lafiya, Allah ka tashe su, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, duk wanda yake da rashin lafiyar aljuhu ko zuciya ko kalwa, Allah ka warware. Rashin lafiyar aljuhu shine talauci, rashin lafiyar zuciya jahilci, rashin lafiyar ƙwaƙwalwa hauka. Akwai mutane da yawa suna yawo a bakin titi amma mahaukata ne. In ka gansu ka ratsi. Ba zan manta ba da wata yakumbota, Hajiya Rabi, Allah ji kanta ya mata rahama. Lokacin da na fara tuka mota, ya ce, "Muhammad, ka ba tuka mota?" Na ce, "I." Ya ce, "To ka ɗauka kowa mahaukaci ne, kai ne kaɗai mai hankali, to sai ka tsira. An baka tuka mota, riƙe haka da ƙarfi da imani, amma ka riƙe kai haka kana yanga, sai ka buge wani ko an buge ka." Wannan hikima ce ta mutanen da suka girme mu suke ba da wannan shawara. To tabbas akwai mutane mahaukata suna yawo, akwai wanda kuma jahilci ya musu yawa a cikin zuciya, akwai wanda kuma cutar aljihu ne, da sun samu lafiya aljihu da ka gansu fes. To Allah ka wani maganin wannan cututtuka. Ya Allah ka karɓi ibadunmu, kada mu sa mu azumin wahala, azumin yunwa da kishirwa. Tabbas ga kishirwa, ga yunwa, ga yadda yanayi yake. Ya Allah karɓi ibadunmu. Iyayenmu da suka riga mu tafiya, Allah ka ƙara albarka a cikin kabarinsu, kamar da kabarinsu dausayi na aljanna. Ya Allah, in tamu ta zo, ya Allah ka karɓe mu da rahama zuwa gare ka, kai mana gafara, ka yi mana afuwa. Ya Allah kai mana afuwa. Ya Allah kai mana afuwa, muna nan ballantana mun koma wajen ka lokacin da ba mu da kowa. Ya Allah kai mana afuwa. Ya Allah, wannan ƙasa tamu ka kalle ta da rahama, kai mana maganin abubuwan da suka addabe mu, ka kalli siyasar mu, ka kalli shugabanninmu, ka kalli malamanmu, ka kalli talakawan mu. Ya Allah ka gyara mana wannan ƙasa. A tabbas in ba kai ba wanda zai gyarawa. Mun kai matsayin la haula la quwwata illa bik. Ya Allah, babu madogara, babu dabara, babu tanyo, babu wani wayo da dabara da ƙarfi sai a gare ka. Ya Allah, kai ne kaɗai za mu roƙa. Ya Allah ka amsa mana. Ya Allah, rayuwar nan taka ce, kai ne ka ba mu aranta. Ya Allah, kar ka sami hasararta. Ya Allah, ka sa ibadunmu kana karɓa. Ya Allah, ka ba mu gidan aljanna. Ya Allah, kar ka ba mu wuta. Ya Allah, kar ka azabtar da mu, ka ba mu aljanna, ka mana afwa. Aqulu qawli hadha walhamdulillahi rabbil alamin.